Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Tuni dai Majalisar Zartarwa ta Kano ta amince da kafa sabuwar kwalejin koyar da dabarun yaƙi da rashawa a wani mataki na samar da ƙwararru kuma nagartattun jami'an yaƙi da rashawar, a cewar Barista Muhuyi Magaji da ke zaman shugaban hukumar hana ayyukan rashawa ta jihar Kano.
Yanzu muna da institute namu, saboda yaran mu za su samu horon da ya kamata su samu. Sannan bayan wannan za a ci gaba da horar da su kansu ma'aikata dabarun kaucewa cin hanci da rashawa, kamar abin da ake cewa corruption risk assessment, da kuma shirya tarurruka na musamman na yaƙi da cin hanci da rashawa da yadda za a zabar da al'umma wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Wani kaman hukuma ta ƙara samun wani tagomashi ne, kuma za mu samu kawance da Anti-Corruption Academy da ƙasa da kuma wasu institute da yawa da suke ciki da wajen ƙasar nan.
Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da masharhanta ke tofa albarkacin bakinsu game da dakatar da Ibrahim Magu daga shugabancin hukumar EFCC. Malam Kabiru Sa'idu Sufi masanin kimiyyar siyasa ne da ke koyar da wannan fanni a kwalejin share fagen shiga jami'a ta jihar Kano.
Takardar tuhuma wadda ake wa ofishinsa, wadda mutane suke ganin tun kafin a kai ga dakatar da shi din, tun a wannan lokacin watakila da ya ba da uzurin kaucewa daga ofis domin a samu damar yin wannan binciken, wanda wancan din hakan ya gagara har sai da aka kafa kwamitin bincike din. Kuma yanzu kwamitin binciken suka nemi cewa idan dai har za su gudanar da wannan binciken, watakila sai an samu dakatar da shi. To abin da zai biyo bayan binciken nasu da kuma wani mataki gwamnatin ta ɗauka shine zai ƙara haska nasara da za a samu akan wannan yaƙi da cin hanci, ko kuma idan zai samu wani naƙasu ko tasgaro, to wannan kwamitin da kuma abin da aka yi akan rahoton kwamitin shine zai ƙara haskawa. Amma a halin yanzu kam an yi ta samun wato tsaiko da kuma ƙalubale da dama. Ɗaya daga cikin ƙalubalen shine rashin tabbatar da mai shugabantar ita wannan hukuma ta EFCC din a zaman tabbataccen shugaba. Yana ta zaman wucin gadi, wanda wancan majalisar da ta gabata bata samu bashi sahalewa ba, kuma haka aka bashi yana wannan wato zaman riko din, wanda mutane suke ganin shi kanshi ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga wannan office din, kuma aka kasa warware waccan matsalar.
Akwai dai masu ra'ayin cewa abin da ya kai ga tuhumar da ake yi wa Ibrahim Magu ramuwar gayya ce da rashawa ke yi ga masu yakarta. Amma Anas Abba Dala, guda cikin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, na cewa.
Ministan shari'a guda shi je tabbatar da cewar ga abin da ike. To wanne yaƙi da cin hanci da rashawa, wanne rashawa ce za ta yaƙar? Ai magana ita ce wannan. Ina daɗa tabbatar ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akwai sauran aiki a gabansa. Ba wani abu da ya canza zani, har gwandama baya akan yanzu. Mun kasa komai, mun kasa, ba za mu iya ba, mu gaya kanmu gaskiya.
Shi kuwa Malam Bashir Muhammad Bashir, ƙwararre a fannin aikin jarida da ke sharhi kan lamuran yau da kullum, na cewa.
Duk lokacin da aka ce abu ana bincike, to babu wani mutum da zai iya fitowa ƙarare gaya duniya cewa ga abin da ake binciken akai, ko kuma a'a, abin da ake bincike ɗin nan wai ya tabbata gaskiya. Akwai abun nan na wanda za a ɗauki wanda ake zargi ya zamanto ba mai laifi ba har sai an tabbatar a doro irin na doka cewa ya aikata laifi.
Kuma mai ake ciki da yanzu, 'yan Najeriya sun zuba ido domin dakon rahoton binciken kwamitin shugaban ƙasa game da wannan tuhuma da ake yi wa dakataccen shugaban hukumar ta EFCC. Mahmud Ibrahim Kwari,